Babu gaskiya a bayanan Tambuwal. Martanin APC kenan ga tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, da ya zargi Shugaba Tinubu da jam'iyyarsa ta APC da aiki tuƙuru domin ganin tarwatsewar 'yan adawa. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC na ƙasa, Felix Morka ya fitar, ya musanta zargin, inda ya ce sam babu ƙanshin gaskiya a kalaman nasa. Morka ya ce, Tinubu da jam'iyya mai mulki, APC kenan, ba su da lokacin ɓatawa kan jam'iyyun da a hargitse suke tuntuni. A cewarsa, Tambuwal da sauran jagororin adawa kamar Atiku Abubakar, Nasiru El-Rufa'i, Rotimi Amaechi, Peter Obi da sauransu sun gaza samar da jagoranci nagari a jam'iyyunsu. Tambuwal, wanda ke wakiltar Sokoto ta Kudu a Majalisar Dattawa, ya yi zargin ne a kan Shugaba Tinubu da APC a wata hira a gidan talabijin, inda ya ce suna ƙulle-ƙulle domin ganin sun raunata 'yan adawa gabanin zaɓen 2027. Sai dai Tambuwal ya yi alwashin haɗa ƙarfi da ƙarfe da sauran 'yan adawa domin ganin sun kayar da Tinubu da jam'iyyarsa a 2027. Ya za ku fassara wannan dambarwa tsakanin ɓangarorin guda biyu?
DW Hausa, Hausa, Hausa.